Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya jagoranci buɗe sabon ofishin gwamnan jihar Kano da mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya tsara kuma ya gina, inda sabon ofishin ya ba da abin mamaki tare da abubuwan al'ajabi, wanda Kashim Shettima ya nuna jin daɗinsa sosai ganin yadda gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya tsara ofishin domin tabbatar da zaman lafiya da ɗorewar wanzuwar arziki a faɗin jihar. Ofishin gwamnan jihar Kano dai yana ɗauke da abubuwan al'ajabi wanda su kansu 'ya'yan jam'iyyar NNPP da kuma 'yan Kwankwasiya sun yi mamaki yadda gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ajiye dukkan wasu ɓangaranci, sannan ya gina wannan ofishi domin tabbatar da kyakkyawan daidaito a yayin gudanar da gwamnati. Mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Sanata Kashim Shettima ya jinjina wa gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf tare da yi mai fatan alkhairi bisa namijin ƙoƙarin da yake wajen tabbatar da farin ciki a zukatan al'ummar jihar Kano. Ofishin gwamnan jihar Kano da aka gina shi a cikin fadar gwamnatin Kano. Ofishin gwamnan yana ɗauke da katalog-katalog, gida-gida na dukkan gwamnonin da suka mulki jihar Kano, ciki kuwa har da babban abokin adawa wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda daga hotonsa ne sai kuma hoton mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, inda ciki kuma akwai katalog katalog ɗin da babu komai a ciki, ana jiran tsinkayar zuwan sababbin gwamnoni na nan gaba. Mai girma mataimakin shugaban ƙasa ya zaga lungu da saƙo na wannan ofishi tare da zagaye cikin fadar gwamnatin jihar Kano, wato gidan gwamnati, domin tabbatar da ayyukan da mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf yake yi. A 'yan kwanakin dai alaƙa ta ƙullu tsakanin gwamnan Kano tare da mai girma mataimakin shugaban ƙasa, wato Alhaji Kashim Shettima, inda a lokuta da dama akan ga gwamnan jihar Kano tare da mai girma Kashim Shettima bisa sahalewa tare da tabbatar da kyakkyawar alaƙa tsakanin su. Alaƙa mai ƙarfi ta ƙunsu ne tsakanin gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir tare da mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima, inda a lokuta da dama a makonnin nan ake ganin cewa mataimakin shugaban ƙasar da inda zai motsa yakan ɗauki rakiyar gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf domin ya raka shi. Wannan ne yake ba tabbacin cewa an samu daidaito tare da alaƙa mai ƙarfi tsakanin gwamnan Kano tare da mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima. Al'umma da dama sun jinjina wa gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf bisa gina wannan ofishi, inda ofishin ake ganin ya ƙayatar, wanda ofishi ne samfurin yadda Turawa suke gina ofisoshin shi na gwamnatoci. Hakan ma ya tabbatar da cewa wannan ofishi a faɗin Najeriya ana kan same shi ne a fadar shugabancin Najeriya, inda aka ga gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi. Sai dai kuma ofishin ya ba da abubuwan alajabi tare da ƙayatarwa, inda mai girma mataimakin shugaban ƙasa ya jinjina wa gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf bisa namijin ƙoƙarin da yake wajen tabbatar da zaman lafiya da wanzuwar arziki a jihar Kano. Kana kuma mai girma mataimakin shugaban ƙasa ya jinjina wa gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf bisa yadda ya tsara ofishin, kuma ofis ne wanda a cikinsa har da akwai wanda ofis ne a cikinsa wanda akwai har da kujerar shugaban ƙasa, wanda duk lokacin da shugaban ƙasa ya kawo ziyarar aiki cikin Kano, to yakan an samar mai da ofis domin tabbatar da ya yi aikinsa daga nan. Wannan ofishi da mai girma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi, lallai ya sa mai mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima jin daɗi sosai tare da jinjina masa tare da mai fatan nasara a dukkan ɓangarori, kafin daga bisani kuma ya fita ya koma babban birnin tarayya Abuja. Kashim Shettima ya samu rakiyar gwamnan jihar.